Allah yake faɗa a cikin hadisi a Muslim, yake cewa inna ahwana al-azabi yawm al-qiyamati Abu Talib lahu na'alani yugalli dimagahu. Mafi ƙarancin azaban da ake samu shine Abu Talib. Da a bashi takalma biyu ya saka ne suna tafarfasa kwakwalwansa yana zuba a ƙasa. Ka ji wannan? To wannan shine ya ce lamma hadisan nabiyyu ala imani Abi Talibin wa lam yaqdir Allahu imanahu nazal hazi aya. Lokacin da Abu Talib, manzo Allah yayi kwadayin Abu Talib ya musulunta kuma bai musulunta ba, sai Allah ya saukar da wannan aya. Ka ji wannan? To sai a ƙasa sai aka kawo ce rawar shekhaini, Bukhari da Muslim sun rawaito fi sahihi, a cikin sahihu Muslim da Sahih al-Bukhari, an ibn Musayyib an abihi anna Aba Talib lamma hadartu wafatu dakhala alayhi nabi sallallahu alaihi wasallam wa indahu Abu Jahl. Ha, faqala ce ai am qul la ilaha illa Allah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Faqala Abu Jahl wa Abdullah ibn Umayya ya Aba Talib targab an millati Abdul Muttalib. Suka ce masa da ka kyamaci addinin Abdul Muttalib. Falam yazala bi kalimatihi, bai wuce ba akan, bai gushe ba akan kalmansa, hatta qala akhiru ka shay'in kallamahum bihi ala millati Abdul Muttalib, har sai da ya ce zai mutu akan millan Abdul Muttalib. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, zan nema maka gafara matukan ba hana ni ba. Saboda haka fahimtan in ya sai Abu Talib na wuta. Kaji wannan? To sauka kasa, sai ce ya rawaito daga al-Ajlawni fi kashfil khafa, a kashfil khafa, ta'alikan ala ihya'illahi abawai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan maganan wai Allah ya raya iyayen Annabi Muhammad sun musulunta a hannunsa, wa imanihima, da kuma imaninsu bihi, ya ce baina wato ainihin bihi bayyin, ya ce fihi da'aful ahadith. Shehu Inyas ya ce wannan hadisin da ifi ne, da ifi ne alwarida bi zalika, abin da ya zo akan haka. To ga gargaɗi daga shehunku ‘yan ɗariƙa, ku saurara abin da shehu ya faɗa. Hadisin da kuke karanta da cewa iyayen annabi sun musulunta ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ku daina ƙarya wa manzon Allah, ku daina ƙarya wa manzon Allah. Kun ji wannan? To ga abin da Shehu Inyas ya faɗa. Sai Shehu Inyas ya ce wa khataral kaffu, ya ce an zaɓi kamewa, wal khawdu, da kutsawa fihi a cikin wannan magana na iyayen manzon Allah. Kun ji gargaɗin Shehu Inyasi? Kun ji gargaɗin Shehu Inyasi? Dan me yasa da ku dinga dawo da wannan maganan a TikTok? Yan dariƙa, ku dawo da wannan maganan a TikTok. Yan dariƙa, ku dawo da maganan nan a Facebook. Yan dariƙa, ku dawo da maganan nan a Instagram. Dan me yasa kuke dawo da magana? Ga Shehu Inyasi ya ce wa khtaral kaffu, an zaɓi duk wani ɗan ɗariƙa ya kame akan wannan magana. Anil khawdi fihi, akan kutsawa akan maganan iyayen annabi. Isbatan, sawa'un kana ganin maganan ya tabbata a wajenka cewa wannan maganan iyayen annabi suna wuta, wa nafiyan, ko kuma kana ganin kai bai inganta a wajenka ba kana korewa, to duka maka muni ka kame. Kun ji gargaɗin shehunku? Kun ji gargaɗin shehunku? Fahimtar shehunku shine hadisin da ya karya da iyayen annabi suna nan inda ya faɗi su. Kaji? Kaji maganan? Sannan sai ya ce ku kame, ku kame. Ya ce wa qad allafa fi zalika kasirin min ulama, malamai da yawa sun yi rubutu akan wannan. Wa minhum al-hafiz Suyuti, Imam Suyuti ya buga wato ainihin abu mene littattafai akan wannan. To saboda haka dai abin da aka zaba shine kamewa. To a nan wajen fahimtar da Inyasi yake da ita ce fahimtar sauran malamai gaba ɗaya. Ahlus sunna, ku kame akan wannan magana. An ilmantar da mutane, an karantar da su, magana ya kare. Shikenan, shikenan, shikenan. An ji wannan? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Duk wani muridin da ya sake dawo da maganan nan, to mun san matsayinsa a wajen Shehu Inyasi. Ka ƙaryata abin da Shehu Inyasi ya faɗa kuma ka fita a dariƙa. Saboda Shehu Inyasi ya ce wa khataral kaffu, akan maganan iyayen annabi suna wuta ko suna aljanna ka kame. Wa khataral kaffu, wa khataral kaffu, an zaɓi ka kame anil khawdi, da kutsawa fihi a cikin irin wannan maganan, isbatan wajen tabbatar da maganan, wa nafiyan ko kuma kore shi, duka an ce ka ja bakinka kai shiru. Wannan maganan gashi nan a cikin firiyadit tafsir, gashi nan. Ku kama kanku yan dariƙa, ku iya wa bakinku. Yawa, ku iya wa bakinku. Saboda haka duk wani wanda ya sake dawo da wannan magana mun san matsayinsa. In a dariƙa kake ka fita.
Yawa, in Ahlus sunna ne karatu bai zo kai ba, to dan taratsi ne kai, kana neman tashin hankali ne. Yawa, ka bari karatu ya zo kai sai ka tattauna akai. Idan ka ji wani ya musanta, ka fito ka mene, ka fito ka kanka da shi idan malami ne, amma ka bar jahilai su ci gaba da maganar su. Ka bar jahilai su gaba da maganar su. Wannan kadiyar ba ta cikin kadiyar usul na Ahlus sunna, amma tana cikin ƙaryata abin da annabi ya faɗa, usul ne daga cikin usulin Ahlus sunna, asas ne ma min asasiyyati aqidat Ahlus Sunnah wal jama'a. Saboda haka ba za mu zaba ki mu yi shiru ba lokacin da muka ji kame ne ka ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa cikin Sahih Muslim, ka ɗauki abin da kake so, ka ajiye abin da baka so. Yawa, baka isa ba wannan, wallahi gare ka tasha ƙarya. An ji wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi kadai ne Allah ya jarabce shi ba akan maganan makusantansa suna wuta ba. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, Allah ya jarabce shi akan matarsa, ya jarabce shi akan ƴaƴansa. Qur'ani ya faɗa matarsa, wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhulan nar ma'a dakhilina. Yanzu mu karanta wannan ayan, ashe na gwada mu makiyan annabi Nuhu ne? To kuma ƴan dariƙa makiya ne na annabi Nuhu. Kuma duk wanda ya kyamaci annabi Nuhu to ya kyamaci manzon Allah. Kyamar annabi ɗaya kyaman dukkanin annabawa ne. Kaji wannan? Ɗansa yana wuta, har yazo yake magana akan ɗansa, inna bani min ahli wa inna walakal haqq wa anta hakamul hakimin. Allah yace innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilina. Yanzu ashe faɗin cewa ɗan annabi Nuhu na wuta shi ma kyama ne wa annabi Nuhu, to kun karanta a ayan Qur'ani kuma makiyan annabi Nuhu ne, kuma makiyan manzon Allah ne. An ji wannan? Saboda la nufarriq ahadin min rusuli, ba ma rabe ɗaya daga cikin annabawa mu. Ka ji wannan? Wannan kenan. Annabi Lutu matarsa, illa mar'atahu kanat min al-gabirina. Ashe idan Allah ya jarabce ka matarka tana wuta, kiyayya ake da kai, to kuma kiyan annabi Lutu ne. Kuma duk wanda ya kyamaci annabi Lutu ya kyamaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma makiyan manzon Allah ne, dan haka yadda kuka faɗa kuma makiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji wannan? Annabi Ibrahim babansa yana wuta. Wa idh qala Ibrahim li abihi azara tattakizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Annabi Ibrahim babansa na wuta. Ashe kenan dukkanin wanda ya kyamaci yace baban Annabi Ibrahim yana wuta, yana kyaman Annabi Ibrahim kenan, to yana kyaman wa? Manzon Allah. To kuma duk wanda ya kyamaci Annabi Ibrahim kakan manzon Allah, shi ma makiyin manzon Allah ne. Saboda haka ku makiyan manzon Allah ne yan dariƙa, saboda kuna kyaman baban Annabi Ibrahim. Ko kun ce ma kawunsa ne, ko kun ce babbansa ne, to ai yana son sa. To kun kyamace shi, kun kyamaci babbansa, kun kyamaci kawunsa, ballantana babansa ne, babansa ne. Yawa, Qur'ani ya gaya mana, hadisi ya zo a Bukhari, manzo Allah ce yalka Ibrahimu azara yawmal qiyama wa fi wajhihi katratun wa gabara. Yawa, ala qul laka la ta'sini, yace fal yawma la usi'u laka. Sannan dai zo ya tambaye shi, Allah zai ce masa, zai ce masa aina abi? Ba Allah zai fito da babansa ya ce masa abuka haza ya Ibrahim, babanka ne wannan ya Ibrahim? Allah ya ce babanka ne. Allah na tsoro? Allah bai tsoron kowa. Idan ba baban Annabi Ibrahim bane, Allah zai ce babanka ne wannan Annabi Ibrahim? Saboda haka maganan iyayen Annabi ba su da alaka da Annabi akan mutuncinsa ko darajarsa ko kimarsa, ba su da alaka da wannan. Iyayen Annabi iyayen Annabi ne, su ba annabawa bane ba. Yawa, su tilka ummatun ne karkhalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Me suka aikata? Shin iyayen Annabi suna wuta ko suna aljanna? Kai zai saka shiga aljanna? Zai saka tafi wuta? A'a, amma ƙaryata abinda manzon Allah ya faɗa kan iyayensa wallahi zai kai ka wuta. Ya kamata ka san wannan, ya kamata ka san wannan. Dan bid'a dillalan sharri, dillalan sharri kenan. Saboda haka mu mun imani da wannan hadisin, wallahi manzon Allah ya faɗa, wallahi manzon Allah ya faɗa. A cikin wannan littafin na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, ku kawo inda Qadi Iyad ya ce iyayen manzon Allah nuna musu soyayya sanadi ne na tafiya gidan aljanna.
Ka so iyayen annabi, ka so iyayen annabi da ka je aljanna. Ka kawo hadisi ko na ƙarya da aka ce in ka so iyayen annabi aljanna da ka je. Duka annabawan ma gaba ɗayansu babu wani annabi da Allah ya turo shi ce idan ka so babansa da ka je aljanna, wallahi babu shi. Sai dai idan babansa annabi ne, kaman Annabi Yusuf, Annabi Yaqub da sauransu. Wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith wa yutimma ni'matahu alayka wa ala wa kadhalika wa menene wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith wa yutimma ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaq inna rabbaka alimun Hakim. To ku kawo wannan littafi ne tattara sanin haƙoƙin manzon Allah da soyayyarsa. Ku kawo inda aka ce soyayyan annabi, iyayen annabi zai kai mutum aljanna. Ku kawo yan ɗariƙa cewa Allah ya kabi manzon Allah ka bi shi, bai ce ka je ka bi iyayen wanda suka haife shi ba. Ba inda Allah ya ce ka je ka bi iyayen Annabi Ibrahim, babu shi. Ka bi annabin ka tsira. To kun san duk wannan tataburzan akan me ake yin shi? Bari mu fasa wani sirri mai ɗoyi. Sirri mai ɗoyi a hannun yawa ‘yan ɗariƙa. Wannan tataburza da ake yin ta, karkaza ta ‘yan ɗariƙa suna yi saboda annabi ne. A'a, akwai abin da suke hari. Abin da suke hari shine Shehu Tijjani. Ka san me yasa? Shehu Tijjani ya yi auratayya da yawa. Daga cikin auren da Shehu Tijjani ya yi, akwai wata mata da ya aura arniya, wacce take bin cocin Katolika. Hatta har Shehu Tijjani ya rasu, karamansa na ƙarya da 419 bai sa ya iya musuluntar da ita ba. Saboda haka 'yan ɗariƙa, wannan mata ta mutu tana arniya ne. Shehu Tijjani ya mutu ya bata arniya. Aka wayi gari bayan mutuwarta, tana raye kai bayan mutuwar Shehu Tijjani, 'yan ɗariƙa suna bibiyanta inda ta taka ana eban ƙasan, arniya ne fa, ana eban ƙasan ana tabarruki da shi, har temama ana yi da ƙasan da kafira ta taka. Temama suke yi da ƙasan malam. To suna so su kare maganan iyayen annabi akan abin da annabi ya faɗa, saboda kar a kai zuwa ga kan wancan matan da tabarrukin da ake yi a zawiyarsu da ita. Wai kuna fahimtar karatun kuwa? Tafo cikin wannan littafin ka tarar da magana. Dirasat fi tasawuf, dirasa akan mene? Akan sufanci. A cikin wannan littafin a shafi na 294 malam ya kawo labari yake cewa matan Shehu Tijjani wanda ya kafa ɗariƙar Tijjaniya, arniya ce, gangariya, kafira ce, kafira ce ‘yar addinin Katolika. Me ya faru? Malam ya ce wal yawm ta'ishu hazihi sayyida, wannan mata arniya ce ba sunanta sayyida, Sayyida At-Tijaniya, Sayyida At-Tijani, matan Shehu Tijjani, fi mazra'atin laha, tana rayuwa a cikin gonannakinta, a lambubunanta, kubura wanda yake babba, fi dawahi Madinati Balba'as, a gefen garin Balba'as, wa Haran da Haran. Aisha mutrafin, tana rayuwa ne irin na jin daɗi, zawin rafahiyya wa na'im, tana cikin rayuwa ne na jin daɗi da nishaɗi. Wa hiya al'ana lam taqta ala'iqaha, lam taqta ala'iqaha bizawiyati Tijaniya, bata yanke alakanta da zawiyoyin Tijaniya ba. Arniya ce fa, amma tana da zawiya guda wanda take da alaka da su kuma suke bibiyanta, har tabarruki ake nema a jikinta arniya. Sai addinin Tijaniya. Shi yasa nake gaya muku addinin musulunci daban, addinin Tijaniya daban. Wallahi tallahi mala kaji sai ce bal la tazalu tusaitur alaiha, wannan matan arniyan, wannan matan Shehu Tijjani arniyan da ya mutu ya batta, bata gushe ba, tana da iko akan sauran muridai da suke cikin zawiyan nan. Wa taqbidu ala azimmatiha, suna karɓan izini da tsari Da wasu abubuwa na addini daga wajenta. Ita arniya ne fa. Kaji wannan? Wa ma annal ahbab tijaniyin, waɗanda suke son Shehu Tijjani da muridansa, ya tabarraku na bihazi sayyida, suna neman tabarruki da wannan sayyida arniya. Sayyida ce arniya, yar addinin Katolika, amma ana neman tabarruki da ita. Kaji wannan? Wa yatamassakuna bi asariha, idan ta zo ta taka waje sai a ebi ƙasan da ta taka. Wa yatayammamuna li salawatihim, sai su zo suna yin taimama akan ƙasan da ta taka arniya, suna dannawa suna taimama da shi, suna eban ƙasan suna magani da shi, su ce ƙasan na maganin ciwon ido, yana maganin kaza kaza. Kaji kenan. Wannan addinin fa Tijjaniya yake, a addinin Tijjaniya wannan abin yake. Ala turab, akan wannan ƙasa, allazi tamshi alaihi, wanda wannan arniya take tafiya a kansa. Idan ta zo ta taka ƙasa sai su ebe ƙasan su je suna tabarruki da shi, ko su ebi ƙasan sai su je su ajiye a ɗaki ana taimaka da ƙasa. Arniya, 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 matan Shehu Tijjani da ta mutu, da ya mutu ya bata. Wannan labarin na nan. Kaji wannan? Fa innaha zawju sayyidin, suna ce mata wai shugaba, matan shugaba. Fa innaha la tazalu masihiyya katolikiya, wannan matan bata wuce ba, bata gushe ba, ita fa arniya ce yar cocin Katolika, ila hazihi sa'a, har zuwa lokacin da ake magana. Wallahi arniya ce. Malai ce wa min al-ajibi, abin da zai baka mamaki shine anna ihdai wa sittina sana qadatha kulluha fil Islami wa bainal muslimina. Matan nan ta shafe kusan shekara 61 a tsakanin musulmai, lam tugayyir min masihiyatiha shay'an, amma bata musulunta ba, kuma bata fasa duk wani abin da take na zuwa coci da addinin masihiyanci da kristanci ba. Wa haza dalilun ala ma kanat alaihi takunu fi qalbi hali haula ila habab. Wannan na gwada cewa irin matsayi da ta samu da yadda ta jujjuya abubuwa da yawa a cikin masoyanta, alladhina hakamuha fi riqabihim wa amwalihim, wacce take suke yin hukunci, suke daura lamarin addinin su akan wuyayinta, kuma wato ainihin suke tara mata dukiya mai dimbin yawa, suke tare da ita. Kaji kenan malam, wannan fana nan. To abin da yasa kaga yan dariƙa suna jijiyan wuya akan wannan abun, nan wajen suke karewa. Matan Shehu Tijjani idan aka ce ta mutu kafira, tana wuta saboda ta mutu kafira. Duk kafirin da ya mutu dan wuta ne. Duk wani kafiri ya mutu akan kafirci dan wuta ne malam. Saboda Allah ya faɗa inni haramtul jannata alal kafirin. Allah ya ce na haramta aljanna ma duk wani kafiri. To idan aka ce tana wuta, aka ce iyayen manzon Allah, hadisi ne kun karanta, manzon Allah ya ce inna abi wa abaka fin nari, hadisi ne ingantacce. To wannan matan ma kun ga dole ku tabbatar tana wuta. In an ce tana wuta, to duk wani karama da wa da Shehu Tijjani yake da shi ya zama na ƙarya kenan, an ƙaryata shi. To saboda haka shi yasa ba da su yadda da wancan hadisin ba, suna ganin wai taɓa mutuncin manzon Allah ne. Saboda in ka ce matar ta mutu tana kafira tana wuta, taɓa mutuncin Shehu Tijjani ne. Wai kun fahimci karatu ko ba ku fahimta ba? To wannan shine magana. Kar ka rage, kar ka ƙara. Saboda haka shi dan dariƙa idan kaga yana, in kaga ya fito yana bakin ɗin abu, wallahi tallahi akwai abin da yake karewa. Wallahi akwai abin da yake karewa. Wallahi ba aikin manzo Allah yake yi ba. Ya kamata ku san wannan.